Ko da a ce zaman lahiya ake, matar soji mace ce wadda mafi yawan lokaci ita kaɗai ce a gida. Ya tahi mission ko ya ma hita gadi kaɗai ya isa, ki kaɗai ce a gida. To yau 'yan shekarun ga na ƙarshe ya sa ƙasarmu da ƙasarmu ta kasance cikin tashin hankali na terrorism, Boko Haram ne, État Islamique ne, ya sa wannan situation kin ta haɓaka. Haɓaka wannan situation kin ta kawo ɓaraka da yawa a cikin iyalan sojoji. Kin saba sojinki ya tahi da maraice kina samun shi telefon, yaranki suna mishi magana, yau sai ki kwana 2, kwana 3, sati, inda ya shiga baya da hali ko kwanciyar hankalin ya kira ki ma, balle ki same shi. Ke hankalinki tashe, shi nashi tashe. Ɗan abu kaɗan sai ya sa ku yamutse, saboda kowane cikin ku hankalin shi tashe. Banda wannan, wanda bai samu ya ma iyali magana ba, an sani namiji shine gimshiƙin gida, mace ita ce zuciyar gida. To in gimshiki ba a samu gimshiki ba, yaya ne za a yi wasu abubuwa a tsayar da su? Shine ya samu ka ga akwai fannoni kamar yaya mace za ta ma'amala da mijinta cikin wanga lokaci, ma'amala ta magana. Yaya in miji ya yi nisa, mace za ta riƙe wasu abubuwa, kamar tana da ɗan ƙaramin kasuwancin da take yi wanda zai taimaka mata ya ba ta incin ɗaukar charge ɗin gida har namijin yake zauwa. Don da abubuwa da dama, ko kuma in macen nan ma hankalinta ya tashi, yaya ne za a yi nan tsakaninmu kamun shi ya dawo a taimaka mata don ta samu ta dawo hayyacinta, don ta samu shi ma ta taimaka mishi kuma ta taimaka ma 'ya'yanta. To a gulguje wannan shine makasudin kiro wannan taro namu. Ba takardu ne za mu yi waɗanda idan an samu an daidaita su ba nan Niger ba. Muna kyautata zaton har ma cikin AES gaba ɗaya, insha Allahu za su zama makamin da za a yi aiki da shi don a samu a daidaita iyalan sojojin da ke aiki yau don ƙasarmu ta zamna lahiya. Insha Allahu don a samu su ma dai hankalinsu ya kwanta su yi aikin su yadda ya kamata. Famin soji, fami ce special wadda rayuwarta ba ta kama da sauran jama'a. Saboda abubuwa da dama, wani yawan tashe-tashe, yawan tahe-tahe, rashin zama, kai dai abubuwa ga su nan da dama. To yau in aka ce maka a cikin shi an zo an samu kuma yaro da bai da lahiya, rashin lahiya irin ta nakasa, kaga abin kuma ya zamanto jarrabawa cikin jarrabawa. To don ire-iren waɗannan mutanen ne waɗanda jarrabawa suke cikin jarrabawa cikin jarrabawa, muka kiro su zo su buɗe zukatansu. Don wata rana in mutum bai gaya maka halin da kake ciki ba, ba ka iya ganewa. Muke so su zo su ƙara gaya mana. Muna fatan bayan abin da suka faɗi, Allah ya ƙara mana basira da ganewa don mu samu mu ba da shawarwarin da ya kamata a samu mutanen nan su ma a samu yanda za a yi a kula da su.
Le 61e bataillon spécial d'intervention est une réserve solide à la disposition du chef d'état-major des armées pour intervenir sur toute l'étendue du territoire et pouvant être engagé dans les missions d'intervention ciblées et d'appui opérationnel feu. Cette unité a pour devise « Vaincre que vaille que vaille ». Son engagement efficace sur le terrain contre les problèmes sécuritaires au nord, ses résultats positifs contre le trafic de drogue, ses performances très appuyées sur le théâtre international ont conduit le commandement à l'ériger en bataillon dénommé bataillon spécial d'intervention implanté dans la zone numéro 6 de Maradi. Ce bataillon, médaillé de l'ordre du mérite avec fourragère depuis 2018, a effectué plusieurs exercices militaires en compagnie des partenaires internationaux. Ce corps d'élite s'est illustré sur le théâtre des opérations, notamment dans la lutte contre le terrorisme et le sauvetage aéroterrestre. Il a participé à l'opération Tamgak en 2004, opération Épervier en 2006, opération Aradu en 2007, Opération Mali Béro en 2012, Opération Inga en 2015. Il évolue dans la force mixte multinationale de l'opération